Sai an yi. Wa Allah kuma ya ce shi ya saukar da shi kuma shi zai tsare shi. To Alƙur'ani la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Allah ya ce ba zai zo wani abu mara kyau ba zai zo daga cikinsa ko a cikinsa ko a bayansa, babu. Shine nahnu nazzalna zikra. Allah ya ce mun ka saukar da zikiri, wato Alƙur'ani, kuma mu za mu kare shi. Mu za mu kare shi, ya kare mana shi Alƙur'anin Allah. Allah mun gode maka. Gashi ya zo muna karanta shi, babu abin da ya canza shi daga zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam har ila yawmil qiyamati, kuma ba zai canzu ba. Amma su kuwa suna cancanza abubuwa. Allah ya ce ma kana li basharin an yi utiyahu Allahu alkitaba. Mutum ba zai kasance Allah ya bashi littafi ba fa, wal hukuma da hukuma da hukunci, hukunce hukuncensa, wan nubuwata da kuma annabta, sun mai qulu lin nasi kunu ibadan li, sannan ya ce wa mutane ku zama ku bayina ne, ku bauta mini, min dunillah, sabanin Allah subhanahu wata'ala, walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba. Amma ku kasance ku kun ɗau tarbiyya, kuna yi wa me, kuna bin abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukan muku, kuka san shi, kuke karantar da shi a cikin littafi, wa bima kuntum tadrusuna, da kuma abin da kuke karantarwa. Ana karantar muku, kuna karantarwa. To ku ɗauki wannan wa'azin, amma ba ku ɗauki littafin Allah ku kasance kuna cancanza abubuwa kuna yi ba. Allah sai yake ga musu cewa wane mutum ne Allah zai sauka masa da littafi da hukunci da annabta? Wato annabin Allah ba yadda za a an saukan masa da hukunci da littafi, an ba shi annabta, kuma ya zo ya ce wa mutane ku bauta mu. Ana magana Annabi Isa ne a nan. Allah ya ce ya za a iya saukan masa da hukunce-hukunce da hikimomin Allah subhanahu wata'ala, ya ba shi annabta, kuma ya zo ya ce wa mutanensa su bauta masa? Ai ba haka aka yi ba. Annabi Isa a ranar lahira yana ta kunyar wannan, kuma Allah zai gaya Allah, Allah in ni ne. Allah ya ce masa kai ka ce su bauta maka kai da mahaifiyarka? Ya ce subhanallah, Allah in na faɗa ka sani, in ban faɗa ba ma ka sani, duk abin da yake ciki duk kafi ni sani a kai. To Allah yake musanta wannan, yake cewa yadda suka ɗauki Annabi Isa suke bauta masa ba haka ba ne. Ba yadda za a bashi annabta ya zo ya ce wa mutane ku bauta min, ku zama bayina, saɓanin Allah subhanahu wata'ala da za ku bautawa. Allah ya ce wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Allah ya ce baya umartar ku da ku ɗauki mala'ikun Allah da annabawansa waɗanda abun bauta. Kada ku ɗauki mala'iku da annabawansa abun bauta. A ya'murukum bil kufri ba'da idh antum muslimun? Allah yana umarta ku ne da ku kafirce bayan kun kasance ku musulmi ne? Ba haka ba ne. Allah ya umarce ku ne ku imani da Allah da manzanninsa da littattafansa da ya saukar da duk shari'ar da Allah ya ce ku yi imani da ita. Mala'ika ba abun bauta ba ne, shi ma bauta yake yi. Allah ya ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Ba sa saba wa Allah akan abin da ya umarce su da su yi shi, kuma su suke aiki dukkan abin da Allah ya ce su yi shi suke yi. Akwai mala'ikan da sai yana sujjada har sanda Allah ya halicce shi har ranar alkiyama sujjada yake bai tashi ba, saboda Allah haka ya ce ya yi. Akwai wanda ruku'u yake yi har ranar alkiyama sai Allah ya tashe shi ya ce ya tashi. Ga su nan jinsi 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 kawai su a ci ibada kawai suke wa Allah. A cikinsu Allah ya zaɓo manyan mala'iku ya wakilta su akan al'amuran rayuwa tamu ta duniya. Ba ganin su muke yi ba, su suke ganin mu. Akwai na dama da hagun mu, raqibu wa atid ko dama da hagu suna tafa da mu, suna rubuta alhaki, suna rubuta lada. Akwai munkarin wa nakir suna me suke yi? Gadin wuta da aljanna ko? A Maliki wa Ridwan su ne suke gadin wuta da aljanna. Mala'ika Jibril shine babban mala'ika wanda Allah yake aiko shi gurin sahabbai, a gurin manzanninsa da annabawansa yake kawo masa wahayi. Mika'il me yake yi? Mala'ika Mika'il na me shi? Ruwa ko? Azra'il na ɗaukar rai, na ɗaukar rai. Ga su nan, ga su nan. Mala'iku wanda Allah ya sanar da mu a cikin littafinsa mun gani.
Allah ka datar da mu, Allah ka sa mu abin da muke yi, Allah wanda muka yi ba daidai ba ka yafe mana. Allah ka sa rakwar ɗinmu na alheri ya fi na sharri. Allah ka datar da mu. Wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina, Allah ya ce ya ɗauki alƙawari.
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina, Allah ya ɗau alƙawarin annabawa da ya turo su, ya ɗau alƙawari sun ɗauka tsakaninsu da Allah subhanahu wata'ala. Lama ataitukum min kitabin, da abin da Allah ya ba su ya ce na littafi, ya aiko musu littattafai, wal hikma, da hikimomi, sun maja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum, sannan wani annabin ya zo muku, wato annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya gazgata abin da aka turo muku, abin da aka baku. Kuma me Allah ya ɗau alƙawarin nan da ku? La tu'minin nabi, za ku yi imani da shi. Allah ya yi alƙawari da sauran annabawa, ya turo su da littattafansu, kuma ya ce to annabi ni ma zan aiko na annabi zai gaskata abin da kuka zo da shi, kuma me nake so ku yi? Ku yi imani da shi. Wali tansurunna, kuma ku taimaka masa. Wala tansurannahu, ku taimake shi akan kiran nan da ya zo da shi. Shine mai kafin ya zo kuma ku fara gaya mutanenku annabi zai zo, wane zai zo, duk kuma sun faɗa ya ti min ba'di ismuhu Ahmad, suna faɗa wani zai zo bayana sunansa Ahmadu, in ya zo kuma shari'arsa za ta rufe kowace shari'a, saboda haka kuma ku taimaka masa. Qala aqarartum, cewa shi ku kun yi ikirarin hakan, kun tabbatar. Wa akhastum ala zalikum isri, kun ɗauki wannan alƙawarin kun sa shi a ranku, kun riƙe shi riƙewa ta gaskiya. Qalu aqararna, suka ce haƙiƙa Allah mun yi ikirarin hakan, mun riƙe alƙawarin, mun tabbatar da haka, kuma za mu taimaka. Allah subhanahu wataala ce qala fashhadu, to ku ce mun shaida, mun shaida, kuma wa ana ma'akum min shahidina. Annabawan suka ce duka mun shaida hakan, mun yi alƙawarin, mun shaida. Allah ya ce to kuma ku shaida, ni ma ina tare da ku daga masu shaidar. Wannan ba ƙaramar shaida ba ce da alƙawari da annabawa suka ɗauko wa Allah subhanahu wataala. Domin me? Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce khataman nabiyina wa imamul mursalina, shine cikamakin annabawa kuma shine jagora na ma'aika wanda Allah ya aiko shi duk da risalarsa, to annabi shine jagoransu. Za mu gani halittar Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi ta, shahadarsa ta imani sai ya haɗa ta da shahadar wa? Shahadar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Wannan ba ƙaramin girma ba ne da matsayi na manzo sallallahu alaihi wasallama. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa mu shiga ceton annabi. A alkiyama ƙofar aljanna akwai wacce an ware ta dama, shahadar manzo Allah ita ce a gaba, ita ce a jiki. La ilaha illallah muhammadar rasulullah ita ce mabuɗin ƙofofin. Malamai sun yi bayani idan aka zo alkiyama bayan an gama hisabi na aljanna ma an ce su tafi aljanna, to duk wanda ya je sai ya tsaya a bakin ƙofa, ba wanda zai shiga sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo tukunna ya fara shiga. Allah ka sa muna cikin masu shigar ta ya rabbal alamin. Allah ba dan aikin mu ba, Allah dan rahamarka. Domin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an samu hadisai guda biyu da manzo Allah ya ce kullun yadkhulul jannata illa man aba.
Dukkan mu za mu shiga aljanna. Manzo Allah ya ce wa sahabbai dukkan ku nan za mu shiga aljanna sai wanda ya ki. Can wani hadisi kuma sai manzo Allah ya ce la yadkhul aljannata illa an taghammadahu rahmatullah. Ba zai shiga aljanna ba kuma mutum sai rahama Allah ta lulluɓe shi. Ta yaya al'amarin yake? Hadisin nan guda biyu sai ya shiga kwakwalan sahabbai, suke ta juya shi, suke ta tunaninsa. To manzo Allah ya ce kowa zai shiga aljanna sai wanda ya ki. To kuma nan wani hadisi ya ce ba wanda zai shiga aljanna sai rahama Allah ta lulluɓe shi. Yaya abin yake? Hadisin da malamai suka sharhi suka ce wannan magana da annabi yake kowa zai shiga aljanna sai wanda ya ƙi, Allah ya baka me? Siratal mustaqima, ya baka kuma karkatacciya, ya baka zaɓi a duniya. Kuma kowa Allah ya ce ya halicce shi akan fiɗira. Dukkan ɗan adam Allah ya halicce shi akan fiɗira ta imani da Allah shi shi kaɗai. Annabi ya ce sai dai iyayensa su canza shi, su juya shi, ko su mai da shi Yahudu, ko su mai da shi Nasara, ko su mai da shi Majusu. Amma duk wani da aka haife shi ɗan adam, ko ɗan kafiri ne shi, da zarar ya fito duniya da fiɗiran musulunci aka haife shi. Sai dai iyayen su canza shi, Nasara ko Yahudu ko kuma Majusi. To manzo Allah ya ce za ku shiga aljanna sai wanda ya so. To wanda ya ƙin nan, annabi ya ce wanda ya karkace ya bi hanyar da ba ita kenan ba shine ya ƙi. Amma ga aljanna nan straight take. Ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku bar kaza, ku bar kaza, ku bar kaza. Idan ka yin, Allah zai cika maka daidai gwargwadon ka. In kai, manzo Allah ta yi abin da aka umarce mu mu yi shi, mu yi shi daidai gwargwado. Ba a ce ka yi shi, ka yi shi, ka yi shi wanda ba za ka iya ba. Ka yi shi daidai gwargwado, manzo Allah ya ce. Wanda kuma aka hane ka, to ka hane shi kwata-kwata. Babu ka ce bari in hane shi daidai gwargwado, babu. Za ka iya kiwa kanka ka hane shi gaba ɗayansa. Amma wanda aka umarce ka, ba an ce ka yi nafila ba, ka yi nafila a rana ɗaya ko raka'a biyu ce, daidai gwargwadon ka kenan. Manzo Allah yana yi nawa? 12. In kaga za ka iya sunnarsa ka ɗauka ka yi. In ba za ka iya ba, ka yi daidai gwargwadon ka. Azumi an baka nafila, an baka farilla. Farilla ya zama dole, nafila kuma wanda za ka iya ka yi. Farillan ma an ce wanda fa ba zai iya ba shi ma ya sha ko ya ciyar. Mara lafiya sosai wanda yake ya tsufa tukub shi ma. To wannan duk al'amarin Allah ya ce daidai gwargwadon ka za ka yi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, baya tilasta wa bawa ya ɗora masa akan abin da ba zai iya. Amma in an hana aiki to a hane shi batatan kar a yi. Idan kuma ana yi kaɗan kaɗan to a bi shi da me? Istighfari. A bi shi da istighfari, mu yi ta istighfari, muna aikin alheri yana wanke wancan mara kyau, muna aikin alheri yana wanke wancan mara kyau. Kamar a jikin bawa ne, baka da lafiya zaka sha magani, magani kuma wani ciwon sai ka je an ce an haɗa maka da antibiotic ko. To istighfari antibiotic ne na ɗan adam da wai yake wanke rai, yake wanke zuciya. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu alaykum as-samaa ko samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ba abin da istighfari baya yi. Ruwan sama ya ɗauke a ta istighfari, rashin lafiya ce a ta yi, takura Allah ya takura ya matsa maka, ba kuɗi ba abinci, kai ta istighfari, Allah sai ya kawo wanda zai yi maka buɗi. Allah ka datar da mu, Allah ka sa mu dace. To bayan Allah ya alƙawarin nan da annabawa za su taimaka annabi da ya zo, Allah ya ce faman tawalla ba da zalika, wanda ya juya baya ya bujire bayan alƙawarin da Allah subhanahu wata'ala ya yi da shi, fa ulaika humul fasiquna, wannan kuma su ne fasikai wanda suka bijirewa aiken Allah subhanahu wata'ala kuma suka karya alƙawarin su. Afa ghaira dinillahi yabghun, Allah ya ce shin ba wani addinin suke so ba na Allah ba, shi suke so a jikinsu su yi abin da za su yi a zuciyarsu, shi suka ɗauka ba addinin Allah ba. Walahu aslama man fis samawati wal ard, Allah ya tabbatar da cewa addinin Allah nan shine wanda suke sammai da ƙasai suka miƙa wuya a gare shi.